Wannan shi ne ɗan wasa Lamine Yamal, wanda mutane da yawa suke kwatanta shi da ɗan wasa Lionel Messi.
And he equalises for Barcelona.
A gefe guda kuma, wannan shi ne salon ɗan wasa Neymar Jr.
Still Neymar. Oh, it's class again. What a game he's having.
Mu daɗa sake ganin salon ɗan wasa Lamine Yamal a karo na biyu.
Kept the ball now. He sets up and skips away from Mkhitaryan. Oh, that's brilliant! That is brilliant!
Sannan shi ma ɗan wasa Neymar ga yanayin salon wasansa.
It's Neymar. Well, it's helped in by Matthews, but he will claim a hat-trick.
A yayin da mutane da yawa suke kwatanta ɗan wasa Lamine Yamal da tauraro ɗan wasa Lionel Messi, amma kuma gaskiyar abin ita ce ɗan wasa Lamine Yamal ya fi kamanceceniya da ɗan wasa Neymar a fagen motsa jiki, yanayin salon ƙwallonsa da kuma bukukuwan ƙwallon da yake yi. Kuma kwarjinin shi ɗaya da irin ɗan wasa Neymar Jr. wato Lamine Yamal. A gare ni, wasan ɗan wasa Lamine Yamal ya fi kusa da hazaƙar ɗan wasa Neymar Jr. fiye da salon ɗan wasa Lionel Messi mai nutsuwa da lissafi. Haka kuma salon da ɗan wasa Lamine Yamal ya ɗauka yana iya zama babban tauraro a hanyarsa. Ba wani abu ne mai wahala ba a ga dalilin da ya sa mutane da yawa suka yi wa ɗan wasa Lamine Yamal laƙabi da ɗan wasa Lionel Messi na gaba. Matashin ɗan wasan ƙasar Sipaniyan wato Lamine Yamal yana da ƙafar hagu mai ban sha'awa, sannan kuma ɗan wasan an haɓaka shi ne a makarantar horarwa ta La Masia. Sannan kuma a iya matakin ƙarancin shekarunsa ya fara tarwatsa tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid. Ɗan wasan da zai ƙetare fararen fata fiye da uku, sannan kuma ya yi amfani da ƙafarsa ta dama wajen cin ƙwallo. Dangane da salon ɗan wasa Lamine Yamal, mutane da yawa suna ganin kamar suna kallon ɗan wasan Lionel Messi. Bugu da ƙari kuma, a hali yanzu ɗan wasan yana sanye da riga mai ɗauke da lamba 10 irin na ɗan wasa Messi na baya. Yamal yana buga ƙwallo irin salon ɗan wasa Neymar Jr., yayin da kuma wajen cin ƙwallo kama yake da salon ɗan wasa Lionel Messi. Hakan na nufin kenan an samu salo biyu a jikin mutum ɗaya, kuma yana da wuya a samu irin wannan ɗan wasan a matsakaicin shekarunsa. Ko da kuwa ɗan wasa Lionel Messi bai yi hazaƙar ɗan wasa Lamine Yamal ba a matakin shekarunsa na 18, Messi ya fara haskaka ne a matakin shekarunsa na 19, inda ya yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid hat-trick, inda a wancan lokacin ɗan wasa Lionel Andres Messi ya zama ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru da ya taɓa yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid hat-trick, wato ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru da ya taɓa cin ƙwallo uku a wasan El Clasico a wancan lokacin. Kawo yanzu babu wanda ya taɓa yin hakan, amma kuma ɗan wasa Lamine Yamal shi ma bai taɓa cin ƙwallaye uku ba tukunna. Amma kuma ɗan wasa Yamal ya riga da ya saba cin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid a matsakaicin shekarunsa na ƙarami, sannan kuma a lokuta da dama. Sannan kuma ɗan wasa Yamal ba za a taɓa mantawa ba ya ci ƙwallo da ƙafar dama a nasarar da Barca ta samu na ci 4-0, wanda ya sanya ɗan wasa Lamine Yamal ya zama ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru da ya taɓa zura ƙwallo a tarihin wasan El Clasico, inda a wancan lokacin yake da matakin shekaru 17 da kwanaki 105. Sannan kuma bayan 'yan watanni kaɗan, ɗan wasan Spaniyan wato Yamal ya sake yin wani abin mamaki a wasan da suka yi karo na biyu a wasan cin kofin Spanish Super Cup. Ya ci wani ƙwallo da salon ɗan wasa Lionel Messi, amma kuma ya yi wani bikin cin ƙwallo da salon ɗan wasa Neymar Jr. Sannan kuma ɗan wasan ya taimaka wa ɗan wasa Ferran Torres a wasan ƙarshe da suka yi na gasar Copa del Rey. Kafin wannan ya ma riga da ya taimaki ɗan wasa Pedri inda ya ci ƙwallo a yayin wannan wasan. Sannan kuma ta yaya za a iya mantawa da nasarorin da ɗan wasa Lamine Yamal ya bayar a wasan El Clasico na kaka'ar shekarar 2024 zuwa 2025? Hakan kuma ya taimaka wa Barca ta samu nasarar lashe gasar La Liga. A lokacin da Messi yake da matakin shekaru 17, Messi yana nuna hazaƙa, amma kuma babu wani muhimmin abubuwan ƙididdiga da ɗan wasan ya bayar. Yayin da kuma a gefe guda, yayin da Yamal yake da matakin shekaru 17, ya ma riga da ya taimaka wa tawagar ƙasarsa ta lashe gasar cin kofin Turai, wato Euro. Mutane da yawa ba za su iya samun irin nasarar da ɗan wasa Lamine Yamal ya samu a kan tawagar ƙasar Faransa ba. Nasarar da ɗan wasa Lamine Yamal ya samu a kan tawagar ƙasar Faransa, mutane da yawa ba za su iya samun hakan ba har a tsawon rayuwarsu. Amma kuma shi ɗan wasa Lamine Yamal ya samu nasarar yin hakan tun yana a matsayin matashi. Wani lokacin Yamal yana wasa kamar ɗan wasa Lionel Messi. Bayan dukkanin wannan, kuna da gaskiyar cewa ɗan wasa Lionel Messi ya mushi wanka tun yana jariri. Hakan na nufin kenan akwai alaƙa ta musamman tsakanin shi da ɗan wasa Lionel Messi, sannan kuma alaƙar ta kasance makarantar horarwa ta La Masia. 'Yan wasanni biyu ɗin sun yi fice a wannan makarantar, sun taka rawar gani tun a makarantar, sannan kuma sun yi fice a ƙungiyar farko. Yamal ba shakka Ya yi komai cikin sauri tun yana da matakin shekaru 15, inda ya yi tasiri a wasannin da suka yi fice a lokacin da yake da matakin shekaru 16. Sannan kuma ya zo a matsayi na biyu a cikin mafi kyawun 'yan wasan da za su lashe kyautar Ballon d'Or a lokacin yana da matakin shekaru 17. Kuma yanzu ya zama ɗan wasa mafi kyawu da yake da matakin shekarunsa na 18. Ɗan wasa Yamal shi ne mai kawo canji ga yanayin wasan Barca. Yana ƙirƙirar damammaki da yawa, sannan kuma a halin yanzu ya ƙara da hazaƙan ƙara cin ƙwallaye tare kuma da taimakon ƙwallo a wasansa. A halin yanzu kuma, dangane da ƙididdiga, ɗan wasa Yamal yana ɗaya daga cikin mafi kyawun 'yan wasa a duniya. 'Yan wasa da yawa da kuma mutane da yawa sun riga da sun yi imani cewa ɗan wasa Yamal mutum ne mai tsararraki, sannan kuma akwai cewa zai iya zama ɗaya daga cikin fitattun mutanen da aka taɓa yi.
Messi wasn't doing what this kid's been doing at 17 and 16 years old.
Yeah, he's top man. Honestly, he's doing what he's doing at his age, it's not normal.
He's scoring unbelievable goals, making assists out of nowhere.
No one does it. I don't think I've seen that level of 17.
Duk da cewa har yanzu yana koyo kuma yana ci gaba da girma a ƙarƙashin Hansi Flick, amma kuma adadin ƙwallaye da taimako da ya bayar a kakar wasan nan ya ba kowa mamaki. Kuma abin mamakin shine ɗan wasa Yamal da kanshi ya yarda cewa 'yan wasanni biyu ɗin sun ba shi ƙwarin gwiwa. Kuma waɗannan mutane biyu ɗin sun kasance ɗan wasa Messi da Neymar. Yamal ya shaida wa jaridar GQ cewa ya amince ɗan wasa Messi a matsayin mafi kyawun ɗan wasa a duniya, amma kuma yana ɗaukan salon ɗan wasa Neymar saboda yadda yake buga wasa.
Dos ídolos muy claros en el fútbol que son Messi y Neymar. Neymar por su forma de jugar, que para mí era increíble, me lo pasaba bien viéndole, y Messi porque para mí es el mejor jugador de la historia.
Sannan kuma ya ƙara shaida wa jaridar CNN a wata hira da ya inda yake bayyana cewa ya saba kallon bidiyoyin duk ɗan wasa Neymar, sannan kuma ya koma gida ya yi ƙoƙarin koyon abubuwan da ya gani a cikin ɗakinsa.
Ha sido mi ídolo de siempre, es un crack, una leyenda del fútbol, un jugador al que siempre miraba por YouTube.
Ba kai kaɗai ba ne ɗan uwana, ni ma ina sha'awar ɗan wasa Neymar Jr tun ina ƙarami. Ku kalli wannan hoton da kyau, bari muku zooming ku kalli hoton wane ne a gaban rigana. Wannan hoto ne da aka ɗauke ni tun a shekarar 2015, kuna iya ganin murmushi da ke fuskata, sannan kuma da hoton ɗan wasa Neymar a gaban rigana. Yadda mutane suke tunani game da ɗan wasa Neymar Jr game da cewa ƙwararren ɗan wasa ne, to tabbas wannan ba kuskure kuka yi ba. Yana ɗaya daga cikin manyan 'yan wasa da suka taɓa yin wasa, sannan kuma kawo yanzu babu ɗan wasan da aka taɓa siya mafi daraja a tarihin ƙwallon ƙafa fiye da ɗan wasa Neymar. Neymar shi ne tauraron ɗan wasa ɗaya wanda aka fitar da kuɗi da ya kai Euro miliyan 222 domin ƙaurarsa a shekarar 2017 daga Barca zuwa Paris Saint-Germain, wato PSG. Tabbas PSG ta fitar da kuɗin nan ne saboda ta san cewa ɗan wasa Neymar yana ɗaya daga cikin manyan 'yan wasa da suka taɓa yin wasa. Sannan kuma a gaskiya ma dalilin da ya sa ɗan wasa Neymar bai kai ƙololuwan nasara ba saboda ya zo ne a zamanin ɗan wasa Lionel Messi da ɗan wasa Cristiano Ronaldo. Idan za mu yi magana game da ɗan wasa Neymar ta wata hanya ta daban, kuma mutane ina roƙon alfarmarku don Allah ku daina kwatanta ɗan wasa Neymar da wannan mutumin, wato Vinicius Junior. Ga waɗanda ba su kalli ƙwallon ɗan wasa Neymar Junior a lokacin da yake ƙarami ba, to ku jira ku kalli irin wannan yanayin tare da ɗan wasa Lamine Yamal. Yadda Yamal yake yin dribbling ya fi kamar na ɗan wasa Neymar a madadin na ɗan wasa Messi. Messi yana yin gudu a gabanka tare da ƙafarsa na hagu kamar ƙwallon tana manne da ƙafarsa da super glue. Amma shi kuma salon ɗan wasa Neymar yana ƙoƙarin kunyata ka tare da ƙwallon, yana da sauri. Neymar yana da yunƙuri da sauri da kuma motsa jiki cikin fasaha, yayin da kuma Messi yake dogaro da jikinsa mai aminci. Dangane da irin wannan lissafin kuwa, Yamal ya fi kama da ɗan wasa Neymar Junior. Har ma abokan wasan ɗan wasa Lamine Yamal, Raphinha, ya bayyana cewa yana ganin ɗan wasa Lamine Yamal kamar ɗan wasa Neymar. Idan ka kalli yadda yake yin dribbling da kuma yadda yake yin dribbling cikin sauri, Neymar yana yin dribbling wadda yake da matuƙar wahala a iya fahimta. Idan ka yi tunanin za ka iya sata wannan ƙwallon a ƙafarsa, to zai yi wani abun da baka taɓa gani ba a rayuwarka. Tabbas ɗan wasa Lamine Yamal yana da irin wannan baiwar ta ɗan wasa Neymar. Yana amfani da wasu dabaru domin jan hankalin masu ƙwallon wasa. Ɗan wasa Yamal ba wai kawai yana ƙoƙari domin wuce masu tsaron baya ba ne. Shin ko kun tuna ɗan wasa Lamine Yamal lokacin da ya ɗauki aniyar yankan ɗan wasa Desire Doue? Ya jujjuya shi kawai domin ya yi amfani da shi, yayin da shi ma ɗan wasa Neymar yana yin irin wannan abubuwan a kowace lokaci. Ko kuma ya buga ƙwallon gizo ko kuma ya sauke ƙwallon da ƙafarsa ta baya. Neymar yana buga wasan ne ba da iya nasara ba, sannan kuma da nishaɗantarwa. Yanzu Yamal har yanzu bai kai matsayin da ɗan wasa Neymar ke da shi ba. Amma kuma ana ganin alamu da yawa dangane da ɗan wasa Neymar a cikin wannan taswirar. Irin taimakon ƙwallo da yake yi da bayan ƙafa, wato trivela, ko kuma yin rawa lokacin da ya ci ƙwallo. Akwai launi iri ɗaya tsakanin ɗan wasa Lamine Yamal da Neymar. Kamar yadda wani mutum ya yi editing wani bidiyon ɗan wasa Yamal a Twitter Inda ya juya ɗan wasa Yamal da ƙafar dama, motsin da yake yi ya zo daidai da na ɗan wasa Neymar. Kuma abin mamaki dangane da ɗan wasa Yamal shi ne, Yamal ya fi ɗan wasa Neymar iya wasa da kyau, kuma ya fi shi iya buga wasa a wannan shekarun. Yamal ya riga da ya yi kyau sosai, duk da cewa ƙaramin ɗan wasa ne, amma kuma yana da ɗabi'ar manya a cikin filin wasa.
Which player in world football do you enjoy watching the most?
Lamine Yamal. And I tell you why. Not because of maybe what you think I'm going to say. Is how mature he is. So I explain, I have it clear in my head that they go 2-1 up against France at the Euro in the semi-final. And Unai Simon, I think, throws the ball to him.
Ya riga da yana da irin wannan halin da yake sanya mutane su tashi tsaye akan kujerarsu da zaran ya taɓa ƙwallon. Wato yana sa na zaune ya tashi tsaye domin yin murna ko kuma tsinkewan zuci. Wannan shine abin da ɗan wasa Messi da Neymar suka bayar a baya. Sun ƙirƙiri lokutan ban mamaki tare da bayar da komai. Kuma Yamal ya zo da bayar da irin wannan abin ba tare da bambanci ba. Ko da ya zira ƙwallo ko kuma ya ba da taimakon ƙwallo da kansa, yaron ya kasance abu ne na musamman. Shin ka taɓa yin tunani kamar haka? Adadin taimakon ƙwallo ɗan wasan nawa zai samu, wato assist nawa zai samu idan har ya samu cikakken lamba 9 mai iya cin ƙwallo ba kamar ɗan wasa Ferran Torres ko kuma Lewandowski ba? Wani abu da yake sanya shi kamanceceniya da ɗan wasa Messi ko kuma ɗan wasa Neymar shine ɗan wasan baya taɓa jin matsin lamba kwata-kwata. Ku kalle shi kafin babban wasan Euro yana jin kiɗe-kiɗe, sannan kuma yana yin murmushi. Sannan kuma ku kalle shi yana taka rawa bayan nasarar da suka samu na wasan Super Cup na ƙarshe. Baya shiga matsin lamba kwata-kwata, wanda ya tabbatar da hakan a wasan zagaye na biyu tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter na shekarar 2025 a gasar cin kofin zakarun Turai. Yayin da sauran 'yan wasan ƙungiyarsa suka durƙusa, shi kuma ɗan wasan yake haskakawa. A lokacin gasar Nations League kafin wasansu da ƙasar Faransa da za su yi, ya yi magana kan jawabinsa cike da wani babban ƙwarin gwiwa. Kuma na san tabbas kun saurari wannan hirar a wancan lokacin na baya, inda Yamal ya yi magana game da lashe kyautar Ballon d'Or, inda ya ce kyautar Ballon d'Or ya kamata ɗan wasa ya lashe shi ne a dukkanin kaka'ar wasa. Amma kuma idan mutane suna son a ba da kyautar Ballon d'Or a iya wasa ɗaya kawai, to mu buga wannan wasan, sannan kuma ku zaɓi wanda ya kamata ya lashe kyautar Ballon d'Or. A yayin wannan wasan kuwa, Yamal ya zura ƙwallaye biyu a wasan da Spain ta doke ƙasar Faransa da sakamakon wasa ci 5-4. Sannan kuma ya yi wa ɗan wasa Ousmane Dembele dariya a wannan lokacin, duk da cewa Dembele shi ya yi dariyan ƙarshe ta hanyar da ya lashe kyautar Ballon d'Or, amma ko ba komai Yamal ya razana Dembele. Ba ma iya ga ɗan wasa Dembele ba, ya razana duniyar ƙwallon ƙafa gabaki ɗaya. A iya matakin shekarunsa na 17 ya zo a matsayi na biyu a matsayin best player, wato Ballon d'Or. Amma kwarjini da ɗan wasa Lamine Yamal ke yi sun wuce gona da iri kamar ɗan wasa Neymar. Yamal yana rina kansa sosai, sannan kuma yana amfani da kafafen watsa labarai sosai ba kamar ɗan wasa Messi ba. Ɗan wasa Messi wanda a kodayaushe yake yin shiru-shiru, sannan kuma yana tare da dogon gashi, sannan kuma ya sake tara gemu a cikin shekarar 2016. Hakanan ɗan wasa Messi baya amfani da kafar sada zumunta sosai, amma kuma duk da haka shine mutum guda ɗaya da ya fi kowa samun liking a shafukan sada zumunta na Instagram. Abun mamaki. A post ɗaya da ya wallafa da yake riƙe da kofin World Cup, ya samu liking fiye da miliyan 74, mai ban mamaki.